Gwamna Abba ya ƙaddamar da kwamitin bincike kan abubuwan da suka faru a zanga-zangar tsadar rayuwa da neman kawo ƙarshen rashin shugabanci na gari. Matasa sun ƙona gawar wani ɗan bindiga Kaduna. A ƙetare, ana ci gaba da matsin lamba ga shugaba Netanyahu na Isra'ila akan Gaza. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da jijibin wannan safiya tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Nura Haruna Mudi da Binta Abdullahi Fulani ke muku sallama a safiyar wannan rana wadda take zama Talata kuma 29 ga watan Safar shekara 1446 bayan hijira tafiyayen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wadda ta daidai da 3 ga watan Satumba na shekarar 2024 miladiya. Ga kuma cikakkun labaran kamar yadda aka tsara.
Fadar shugaban ƙasa ta musanta zargin da ake yi cewa dangantaka ta yi tsami tsakanin shugaban ƙasa Bola Tinubu da mataimakinsa Sanata Kashim Shettima. Har ila yau ta ce tarihin shugabancin Najeriya babu wani mataimakin shugaban ƙasa da ya samu ƙwarin gwiwa da cikakken goyon bayan shugaban ƙasa kamar Kashim Shettima. Waɗanda da sauran bayanai na kunshe ne cikin saƙon da babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai da sadarwar ofishin mataimakin shugaban ƙasa Stanley Nkwocha ya fitar da kan cikar Sanata Shettima shekara 58 a duniya. Nwocha a cikin saƙon ya musanta raɗi da da ake yi cewa gwamnatin Tinubu ta ajiye mataimakin shugaban ƙasa a gefe.
To a cikin labaran na barka da asuba, kamfanin matatar mai na Dangote ya fara samar da man fetur wanda ke zama wani gagarumin ci gaba ga matatar mafi girma a Afirka bayan wani jinkiri sakamakon ƙarancin ɗanyen mai a baya-bayan nan. Matatar man dai da hamshakin attajir na Afirka Aliko Dangote ya gina ta fara aiki ne a watan Janairu, inda ta fara samar da man dizal da kuma man jiragen sama. Kamfanin mai na Najeriya dai NNPC Limited, wanda ke fafutukar biyan bukatun man fetur a cikin gida, shine zai kadai zai riƙa sayan man fetur ɗin matatar man ta Dangote wanda ke sarrafawa. Kamfanin mai na ƙasa NNPC dai ya bayyana a ranar Lahadin da ta gabata cewa yana cikin mawuyacin hali na rashin kuɗi, inda dillalan man fetur ke bin bashin dala biliyan 6 tun daga watan Janairun shekarar bana.
Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ƙaddamar da kwamitin bincike na shari'a mai mambobi 14 da aka ɗora alhakin gudanar da bincike akan tarzomar da ta afku yayin zanga-zangar tsadar rayuwa, tare da zaƙulo waɗanda suka ɗauki nauyi da kuma gurfanar da waɗanda suka aikata laifi a gaban kuliya. Kwamitin ƙarƙashin mai shari'a Lawan Wada Mahmud mai ritaya zai gudanar da bincike kan kashe-kashe da sace-sacen kayan jama'a da ɓarnata dukiyoyin gwamnati da na 'yan kasuwa masu zaman kansu yayin zanga-zangar. Gwamnan a lokacin da yake ƙaddamar da kwamitin a gidan gwamnati ya nuna matuƙar damuwarsa kan taɓarɓarewar tattalin arziki da tarzomar zanga-zangar ta haifar. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya jaddada mahimmancin aikin, inda ya buƙaci mambobin kwamitin da su gudanar da ayyukansu ba tare da tsoro ko san rai ba.
Ita kuwa gwamnatin jihar Katsina ta kafa wani kwamiti da zai bincike akan wata gobara da ta tashi a wani sashe na ofishin gwamnan jihar da ke gidan Muhammadu Buhari a ranar Litinin. Daraktan yaɗa labarai na ofishin sakataren gwamnatin jihar Abdullahi Aliyu Yar Addu'a shine ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a Katsina jiya Litinin. Kamfanin dillancin labaru na ƙasa nan da ya rawaito cewar gobarar da ta faru a sanyin safiyar jiya ta lalata wani ƙaramin zaure da ke kusa da ofishin gwamnan jihar. Aliyu Yar'adua ya bayyana cewa jami'an kashe gobara daga ma'aikatun gwamnatin tarayya da kuma na jiha sun samu nasarar shawo kan gobarar kafin ta ci gaba da ruruwa.
Wasu matasa sun ƙone gawar wani da ake zargi dan bindiga ne wanda ya gudu a ƙauyen Nasarawa a Zar da ke ƙaramar hukumar Kaciya a jihar Kaduna. Rahotanni sun ce mafarauta a ranar Asabar sun jagoranci sojoji zuwa wani sansanin 'yan bindiga a yankin, inda aka kashe 'yan bindiga uku, sauran kuma suka gudu. Da yake bayyana afkuwar al'amarin ta wayar tarho a ranar Lahadi, wani shugaban al'ummar yankin ya ce mafarauta ne suka kama dan fashin a wani daji da ke maƙwabtaka da ƙauyen da misalin ƙarfe 11 na safiyar ranar Lahadi. Har yanzu ba a ji ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ASP Hassan Mansur ba akan al'amarin.
To yayin da aka Kona gawar dan bindigar a garin Nasarawa Azara da ke karamar hukumar Kace a jihar Kaduna. Shi kuwa shugaban ƙungiyar gwamnonin jihohin Arewa kuma gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya ya jaddada kudurin gwamnonin na magance kalubalen rashin tsaro da ake fuskanta. Inuwa Yahaya ya bayyana hakan ne a ranar Litinin a Gombe yayin da yake karɓar cikakken rahoto na ƙungiyar haɗin kan ƙungiyoyin Arewa CNG da kuma kwamitin ƙwararru na haɗin gwiwa kan rashin tsaro a arewacin Najeriya. Ya amince da yadda rashin tsaron ke ƙara taɓarɓarewar rayuwa ga miliyoyin 'yan Najeriya, tare kuma da bayyana ƙwarin gwiwar abokan aikinsa gwamnonin yankin arewacin Najeriya domin tabbatar da ganin sun haɗa hannu da masu ruwa da tsaki wajen magance matsalar yadda ya kamata.
Wasu rahotanni sun ce 'yan ta'addan Boko Haram sun halaka mutane da dama, musamman ma manoma, tare da kona gidaje da shaguna a ƙauyen Mafa da ke wata ƙaramar hukuma a jihar Yobe a ranar Lahadi. Hukumomin tsaro sun tabbatar da faruwar harin ajiya, amma ba su iya bayar da cikakken bayanin harin ba ko kuma tabbatar da alƙalamar waɗanda suka mutu. Majiyoyi sun shaida manema labarai cewa maharan sun kai hari ƙauyen ne da misalin ƙarfe 4 na yamma, lokacin da mazauna garin ke dawowa daga gonakinsu. A wata da ya gabata ne dai aka kashe mutane biyu tare da raba mutane a da gidaje 475 a wani hari da ƙungiyar Boko Haram ta kai, wanda ya shafi sama da mutane 2,390 a cikin garuruwa huɗu da ke Mafa.
To a nan kuwa, yayin da kamfanin Promasidor Najeriya ke bikin cika shekara 20 na samar da ɗanɗanon abinci da kuma cika shekara 10 da ƙaddamar da dunkulen Onga, tare da wata ya fito da wata garaɓasa mai ban sha'awa ga abokan hulɗa waɗanda za su samu damarmaki daban-daban. Da yake jawabi yayin wani taro gabanin gagarumin babban bikin a jihar Lagos, daraktan kasuwanci na kamfanin Adebola Williams ya tabbatar da cewar masu saye da kuma sayar da kayayyakin kamfanin da suka haɗar da dunkulen Onga cewar tsarin gasar da garaɓasar zai kasance a fayyace, kuma za a riƙa fitar da tsarin a kowane mako.
All you have to do is buy either one pack of the Onga by 90 beef or chicken, or you buy two packs of the Onga chicken or beef by 50 cubes. When you buy
To wato yadda Adebola Williams ɗin take tabbatar da cewar dukkan waɗanda za su amfana da garaɓasar za su riƙa sayan dunkulen na Onga wanda ya kasance mai ɗanɗano daban-daban, tare kuma da duba tsarin da gasar za ta kasance a kowane mako. Shi ma daraktan tallace-tallace na Promasidor Najeriya haka dai ta bayyana cewar mutane guda 250 a Najeriya za su samu kyaututtukan kuɗi da na'urori da kuma sauran kyaututtuka. Baya ga kyaututtukan kuɗin da akwai kuma kayayyakin lantarki ga waɗanda suka yi nasara. Shi ma da yake magana da manajan darakta na Promasidor Najeriya mai suna Francis Gillett ya bayyana cewar Onga wanda ya ɗauki tsawon shekaru da gabatar da shi ya gabatar da ɗanɗano na daban-daban wanda ya kasance abin nuna ƙayatarwa ga 'yan Najeriya.
Onga success story is built on a foundation of excellence and deep understanding of our consumer taste and preference. We have consistently introduced new flavors and
Ya ce kamfanin na ya ɗore na Onga da fito da tsare-tsare da kuma ɗanɗano da 'yan ƙasa ke buƙata wajen gudanar da girke-girkensu na yau da kullum.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar bayyana ra'ayinsa kan labaran da ake ji shafukanmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1 da kuma WhatsApp akan 09087126715. Madalla mai sauraro, bar kama da dawa. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare, inda ake ci gaba da matsin lamba kan Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, yayin da shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya ce bai taka rawar gani ba wajen ganin an sako mutanen Gaza da aka yi garkuwa da su bayan kashe wasu mutane shida da aka yi garkuwa da su. Birtaniya ta ce za ta dakatar da wasu makamai da ake fitarwa zuwa Isra'ila saboda hadari da ake ganin karara za a iya amfani da su wajen yin wani mummunan aiki na keta dokar jin A duniya. Ministan tsaro Isra'ila Yoav Gallant ya wallafa a shafin X cewa ya yi matuƙar damuwa game da matakin, wanda ya ce ya zo lokacin da aka yi alhinin mutuwar mutane shida da aka garkuwa da su a Gaza. A wani taron manema labarai da aka yada a gidajen talabijin, Netanyahu ya ce ya nemi afuwa saboda gaza ceto mutanen guda shida da aka halaka.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To, gwamnatin tarayya ta bayyana cewa babu wani haramci da gwamnatin Amurka ta sanya wa kowane kamfanin jiragen sama a Najeriya. Magaddashin darakta janar na hukumar kula da sufurin jiragen sama a Najeriya NCAA, Chris Najomo, shine ya bayyana hakan a wata sanarwa da aka fitar. Sanarwar ta yi nuni da cewa yana da mahimmanci a fayyace halin da ake ciki, cewa ba shi da wata alaƙa da dukkanin wani yanayi na rashin tsaro a tsarin sa ido da kuma bibiya. Najeriya dai ta yi cikakken bincike na tsaro da kuma ba a samu wata muhimmiyar damuwa ta tsaro ko kuma babbar matsala ba.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasan Najeriya Victor Osimhen ya kulla yarjejeniyar tafiya aro ta shekara ɗaya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Galatasaray bayan da ya koma Al Hilal ta Saudiya. Tuni dan wasan Super Eagles na Najeriya ya nufi ƙasar Turkiya domin gabatar da shi ga magoya bayan Galatasaray.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To, a rana mai kamar ta yau ɗin 3 ga watan Satumba a shekara ta 2013 ne hukumomin Masar suka rufe gidajen talabijin daban-daban guda huɗu da ake zargi na nuna goyon baya ga wata ƙungiya. Matakin ya biyo bayan ƙoƙarin da gwamnatin Masar ɗin ke yi na hana kafafen yada labarai goyon bayan ƙungiyar da kuma tsohon shugaban ƙasar Muhammad Mursi wanda aka hamɓarar. Mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar fadar shugaban ƙasa ta musanta zargin cewa dangantaka ta yi tsami tsakanin Tinubu da Kashim Shettima. Gwamna Abba ya kaddamar da kwamitin bincike kan abubuwan da suka faru a zanga-zangar tsadar rayuwa da neman kawo ƙarshen rashin shugabanci na gari. Matasa sun ƙona gawar 'yan bindiga a jihar Kaduna. Daga ƙetare kuwa, ana ci gaba da matsin lamba ga shugaba Netanyahu na Isra'ila akan Gaza.
Kowane tsuntsu kukan gidansu yake, kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Karin magana kenan a wannan rana ta Talata. A madadin Abdurrahman Balaraba Isa da ya tsara labaran kamar yadda aka ji, sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.
Isar da bayanai akan lokaci. Kasance da Arewa Rediyo.
Alaikum al'ummar jihar Kano da kewaye, barkanku.